Komai namu sai kaga ya bambanta da na sauran mutane, sai kaga ya sha bamban da yadda aka saba gani a ko'ina a duniya. Saboda haka in ka dawo fannin rayuwa, haddis wala haraj, daga wannan matsalar ce sai wannan, daga waccan sai waccan, ba a gama wannan ba wannan ta taso. In kun yi kamar za ku dan samu sauƙi a nan, sai wani bala'in ya kulno daga can. Sai kaga babu wani sauƙi, babu wani sauƙi a cikin rayuwar. Kuma abubuwan da gangan ake kunna su, ba wai wata jarrabawa ba ce wanda ta zo daga Allah bayan da za a yi, a ƙirƙirarriya ce, zama ake a ƙirƙire ta. Ka ɗau misali yanzu al'amarin dalar nan, waɗanda suka ga dama, mahukunta da suka ga dama, ka duba a ƙanƙanin lokaci yadda alamun sauƙi suka fara bayyana. Talakawa har sun fara kamar za su numfasa. Amma yanzu ka duba, da yake abu ne shiryayye tsararre, yanzu cikin kwana 2 kullum sai ka ji labarai ne marasa daɗi suke fitowa. A nan za ka gane wallahi billahi tallahi shiryayyen abu ne. Amma Allah ya fi mu sanin masu shiryawa, kuma Allah ya fi mu sanin mafakarsu, kuma Allah ya fi su ƙarfi. Muna roƙon Allah ya mana maganinsu. Allah kai ne al'azizu, kai ne aljabbaru, kai kake kamawa ka karya. Allah ka kama su ka karya su. Domin kun san wa'annan mutane babu abuwa tsakaninmu da su, sai dai Allah ya tsaye da mu ya mana hisabi mu da su. Saboda komai sun lalata shi, komai sun lalata shi. To kaga a kwana 2 sun ƙara juya abin. Saboda haka sai kaga menene mai sauƙi. Sannan da dalar kuma ta fara sauka, su kuma 'yan kasuwa su kuma su ma nan masifar su ta tashi. Gashi a zahiri dalar ta yi sauƙi, amma sun yi gum. Duk wanda ka tuntube shi a cikin su ya ce ai tsohon kaya ne a wajen su, dama wannan da tsada suka siyo, don haka da tsada za su sai da shi. Amma abin da zai baka mamaki da su, lokacin da dalar fa take tashi, da sun buɗe waya sun ji an ce dala ta ƙara kuɗi, kawai sai mutum ya ɗauko calculator ya fara canja lissafin kayan shagonsa. Wannan kaza ne to ya koma kaza, wannan kaza ne to ya koma kaza. Amma da aka ce ta sako kuma, to sai ya ɗau hasara a nan kuma, to nan kuma ba su yadda ba. To wannan kuma shine ainu zulm. Shi musulunci ya yadda ka sayo da tsada ka sayar da tsada. Ka ji labarin kaya ya tashi a kasuwa, ta yadda yanzu wanda yake hannunka da araha ka sayo, amma in ka sayar kuma da tsada za ka sayo. Musulunci ya yadda ka ƙara farashi, ba wanda ya hana ka. Amma fa hannun da ya karɓi riba dole ka yadda kuma zai karɓi faɗuwa. Yadda ka ji kayan ya tashi a kamfani ko a kasuwar duniya ka ƙara kuɗi, ran da aka ce ya rikito kuma kai ma sai ka rikito. To wannan shine tsari na jari hujja, tsari na ra'asumaliya, irin kasuwancin da Bature ya zo da shi, bai san faɗuwa ba sai dai riba. Kasuwancin da dama akan yaki halal yaki haram ya ginu, bai yadda da wannan ba. Abin da ya yadda, in kaji ya tashi to maza ka ƙara kuɗi, kaji ya sauka to ai kai tsohon wannan ai da tsada ka so shi, saboda haka kai kawai ka tashi haka zaka ci gaba da sayar da shi, ba za ka rage ba. Kuma abin da suka yi ta yi kenan. To a irin wannan ƙasar ya za a yi a ji daɗi? Yanzu fa kana ga hira kawai aka yi da shugaban dillalan man fetur, ya ce akwai alamun fetur ɗin zai yi sauƙi. Ka duba masifar da masu gidajen mai suka jefa mutane. Ka duba masifar da suka jefa mutane da man, sai su kama su kulle duk manya-manyan dilolin mai, wane wane wane, wanda su ne kan gaba, su ne on top, sun rufe gidajen man gaba ɗaya, sun kwashe shi sun mai da shi black market. Sai kaga gidan man da kai ka fi shekara kana wucewa baka taba ganin ana bada mai ba, yanzu sai kaga an zo ana bada mai. Waɗanda kuma kai kullun ka wuce suna bada mai, su kuma sai kaga an ja an rufe, wai ba mai, an kwashe an kai. Dama wa'annan ƙananun gidajen nasu ne, an tanade su ne saboda irin wannan bala'i. Kuma wannan abin sai kaga masu yin safa ba waɗanda suke lissafin miliyan ba ne fa, masu lissafin biliyan ne suke wannan tsiyar. To dan Allah, ya za a yi a zauna lafiya a irin wannan ƙasar? Ya za a yi a samu sauƙi? Ya za a yi a ji daɗi? Wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Taron azzalumai ne kawai, kowa jira yake dama ta zo ya murƙushe ɗan uwansa, kowa jira yake yi ya samu wata dama ya cuci ɗan uwansa.
Kuma yanzu masu yin wannan da su za a haɗu kuma ana cewa azzaluman shugabanni. Yanzu shi duk wannan abin da yake, to shi ba zalunci ba ne. Saboda haka sai kaga ya haye nasa zaluncin, wai laifi tudu ne, sai haye nasa, sai dinga hangen na wasu, ai wa'annan shugabanni Allah dai mana maganin su. To wannan ita ce irin ƙasar da muke rayuwa. To kaga mutumin da yake rayuwa a cikin wannan ƙasar, shi takaicinsa ya fi na kowa, saboda shi kullum ya bibi labaran ƙasarsa ba zai ga wani abu mai faranta rai ba, ba zai ga wani abu da zai sa ya ɗan ji natsuwa, ya ɗan ji daɗi ba. Kullum ka bibi labarai, to sai dai ka dinga jin zuciyarka tana tsinkewa. Yanzu ba gashi an fara samun saukin ta wani gefe ba, an yi kamar dala, to yanzu ta ƙara dawowa. In da ka ɗan fara jin ɗan relief kaɗan, kana sa hope, kana ɗan jin daɗi, kana sa rai, kana sa tsammani, saboda ƙasar ita ba a shirya ta don ai abin arziki a cikinta ba. To kaga yanzu abin an dawo, kullum harbawa take. Saboda haka fargabar taka da temper naka da BP naka ya dawo, ya ci gaba da hawa, ya ci gaba da hawa. Kuma gashi dama an alakanta komai da ita. To yanzu bayan kwana 2 sai ka ji komai ya dawo. Dama akwai ma abubuwan da duk saukar da ta su ba su canja farashi ba, suna nan a yadda suke. Da idan kai magana lokacin da dalar take tsada, a ce ai dala ce. Yanzu kuma wani abin, ni nan ɗin nan akwai abin da zan saya, wallahi irin rechargeable fan ɗin nan, rechargeable fan ce. Shi fa wanda muka yi magana da wani yaransa, ya ce ai yanayin tashin dala ne kaza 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 ya sa kuɗin ya zama haka. Sai dalar ta faɗo har ƙasa da 1,000. Sai na sake yi musu magana, na ce to yanzu kan ai muna sa ran tunda abubuwa sun dala ta faɗo za a samu sauƙi. Wallahi shi ubangidan kuma sai ya ce wai wannan bai da alaƙa da dala. Shi ubangidan ba yaron ba, sai ubangidan ya ce wai ai waccan magana ce ta yaro, ai bai sani ba ne, wannan ba layin dala ba ne, wannan kawai haraka ce ta kamfani. Wallahi tallahi a ƙarshe ma ce mun ya ai abun ma ya ƙaru da 500, ai sun ma ƙara ma 500, su ai ba ruwansu da wani dala. To kaga fa wannan fa su ne irin mutanen da ake rayuwa da su, ba a ka da su. In nan su ya juya sai su dawo nan, in nan ya juya sai su dawo nan. Su dai kawai sauƙi ne ba sa so a samu, su sauƙi ne ba sa so a samu. To kaga irin wannan ƙasar ya za a yi a samu sauƙi, ya za a yi a ji daɗi? Yanzu duk gidajen mai sun kama sun kulle, sai ka zo ka kana neman sa ko a 1,000 ne ma ka sha babu, sun kama sun kulle saboda kawai cimma wata daga waccar hirar. Wallahi lokacin da na ji hirar sai da na gaya ma wani, na ce to ka jira ka ga reaction ɗin wa'annan masu gidajen man, za ka ga tsiyar da za su bullo da ita, za ka ga tsiyar da za su bullo da ita. Kuma sai gashi nan ba a je ko ina ba, ko sati ba a yi ba sai ga tsiyar, sai wannan ya kama nasa ya kulle, sai wancan ma ya kama nasa ya kulle. Sannan na saurari wani daga cikin 'yan uwa masu da'awa yake maganar har wato wani ya ji daga cikin mutanen Lagos yana sukan lamirin mutanen Arewa, yana cewa su waɗanne irin mutane ne su dai, banda fatar a shiga masifa ba su da wani aiki. Daga cewa Dangote ya fara producing mai, ya fara tace mai, yana gab da ya wadaci ko ina a cikin ƙasa, shi kenan ana tunanin za a samu sauƙi, tun da da sai an je wata uwa duniya, an tafi Turai, an je an siyo shi. Yanzu gashi nan a cikin gida za a same shi, ba sai an yi biya kuɗin dako daga wata ƙasa ba da wasu charges charges, duk za a samu sauƙi. Saboda haka koya za a ɗan samu sauƙi. Shi kenan daga faɗin wannan suka dinga tanade-tanade, ana tunanin ai wannan da yake hannunsu mai tsada ne, wanda zai zo bai kai shi ba. To idan suka sake wancan ya shigo kasuwa, to dole za su iya faɗuwa, su kuma wannan faɗuwar ba su shirya mata ba. Kaga sun manta duk abin da ya faru lokacin da aka ce an cire tallafin mai. Man fa da yake hannunsu fa da fa tallafi a lokacin fa, akwai mutumin da yana da tanka tanka ta fi 500 a ƙasa, amma ya buga waya a manajojinsa ya ce kakaf a rufe gidajen mansa, kakaf a rufe gidajen mansa. Aka kama kuma aka kulle, man ma babu. Sai ka zo ma kana Allah wallahi a 500 da wani abu ma da aka faɗi a lokacin, kai a baka, kai buƙatar ka kawai ka samu ka yi gaba, ka samu ka sha man, yanzu kai shi ta wannan kake. To wannan fa su ne irin ƙasar, ita ce irin ƙasar da muke rayuwa a cikinta.
Su ne irin mutanen da muke rayuwa. To kaga a irin wannan ya kamata mu dinga fahimta cewa gidan duniya gida ne dama na jarrabawa. Kuma mu da muke rayuwa irin wannan ƙasar, mu jarrabawar mu ta ɗara ta kowa. To babban abin da ya kamata ka yi in kana rayuwa a irin wannan ƙasar, kamar yadda kullum muke faɗi, shine ka dage ka gyara alaƙar ka tsakaninka da Allah. Idan kana rayuwa a ƙasa irin Najeriya ba ka yi hattara ba, to bi babu za ka yi. Kai dai duniyar dama ta ɓare, ba wani abu da ake mora, wahala ce kawai baka, ta yau daban, ta gobe daban. In aka ɗan latsa ka daga nan, sai a latso ka daga can. Yanzu kaga ana cikin haka sai kuma aka dawo kan lantarki, shi ma aka zo aka saka mutane a gaba. Ana cikin haka ma aka ce lantarkin ma an ma ninka kuɗinsa ma sau uku, an ma ninka kuɗinsa sau uku. Inda an ka ba da 1,000 misali, za a baka unit wato a 60, to yanzu 20 za a baka. Aka ruɗa mutane wannan layin, kuma lantarkin gashi ba samuwa yake ba. Ana cikin haka yanzu in lantarkin ya ɗanyi kamar zai sauko, sai a koma kan dala, wai kadai a barka ka zauna lafiya. In aka koma kan dala aka yi kamar za a ɗan samu sau, sai a dawo kan fetur. Ana nan, ana nan, kamar wato aka azabtar da ku a wannan layin, sai a tsallake fetur, sai a koma kan gas. Sai a ce ai gas ya fara sauka yanzu. Kuma kaga wani makirci inda zaka san shiryayyen abu ne. Ana cikin wannan na fetur din, wasu aka ce wai gas ya rage da 100 da 200, wane ne menene. Yanzu ana cikin haka kuma in aka ɗan tsallake layin fetur ɗin kuma sai a koma kan gas ɗin, sai a shuta shi, shi kuma ya sama, sai ya dawo ya kuma yadda yake da. Haka fa ake, kamar wani game ne kawai ake yi. In aka kaɗa ku can, sai a dawo da ku nan, aka yi can da ku, sai a dawo. Kuma wallahi ba wai ba mafita ba ce wannan abin. Kamar yadda kullum nake faɗi, wallahi billahi tallahi, na rantse da Allah, in shugaban ƙasa yana da interest a yau, kashi 50 cikin 100 na matsalolin da ake ciki kafin nan, kafin magariba sun zama tarihi, shikenan sun wuce. A kalma ɗaya dama ya jefa mu cikin wannan bala'i, ya ce ya cire tallafin mai. Yanzu a kalma ɗaya zai iya fitar da mu daga bala'i, ya ce ya dawo da tallafin, shikenan. Wannan dalar in suna da interest, daga nan zuwa dare za su baka mamaki a kanta. Ba wai mafita ne babu akan matsalolin ba, yi ne kawai ba za a yi ba, saboda ba a tsara talakan ya rayu cikin salama ba. So an riga an shiga wannan siyasar da ake ce mata siyasatu ta'ati salas, siyasatu tajwi. Ba za a taɓa barin ku ku ƙoshi ba. Suna jin tsoro saboda tsari da suka shimfiɗa na mulkin kama karya, na mulkin ƙare dangi. Saboda haka ba za a bar ku ku ƙoshi ba, za a yunwata ku kamar yadda kullum ƙara yunwata mu ake. A wayi gari babu wani abu mai sauƙi. Da akwai abubuwa masu sauƙi irin su garin kwaki, irin su kaza, an guri ya matse sai ka haƙura da su. To yanzu babu wani abu mai sauƙi. Abubuwan da da aka rena sai a dawo su zama sun mafi tsada fiye da waɗanda ake ganin su ne na alfarmar. Saboda haka kawai ba yanda za ka yi, sai dai ka fuskanci rayuwar a haka. To wannan tajwi kenan, tafkir, a talauta ku, kashewarka da yawa, samunka kuma ɗan kaɗan. Yanzu fa a Najeriya fa akwai fa har yanzu jihohin da suke tura 8,000 a mutum a matsayin salary, 8,000 a matsayin salary, sai wani wata kuma a sake turawa. In wata ya kawai alert ɗin da zaka ji 8,000. Akwai masu ba da 12,000, akwai masu ba da 15,000, masu ba da 18,000 tafa musu ma ake, balle kuma masu ba da 30,000 a wannan tsadar rayuwar. Kaga tafkir kenan, kashewarka ga ta nan ta nunku, ta nunku, ta nunku. Yanzu mutumin da yake ɗaukan 100,000, idan ka mai da shi shekara, wato idan ka kwatanta value ɗin 100,000 a yanzu da yadda take shekara 2, 3 baya, to bai wuce ka ce kamar a da ne a ce ana bashi 10,000. Shine misalin, kamar shekara 3, 4 baya a ce 10,000 ake bashi ne. Kaga dai a wancan lokacin ma tausayinsa ake, ana ganin baya isassa. To haka abun yake. Tafkir sai takwif. Sannan a cikin hakan fa, bayan an yunwata ka, cikinka da yunwa, yanzu Najeriya duk taron mayunwata ne.
An yunwata ka, sannan kuma aljihunka ba ko sisi, an talauta ka, sannan ba za a barka haka ba kuma, takwif, sai a razana ka, a barka kuma cikin firgici da tsoro. Can kidnapping, nan menene, kullum kana cikin firgici. Wani mutum ya dawo daga Zamfara, mun haɗu da shi a Kano shekaran jiya, yana ba mu labarin irin azabar da suka sha a hanya. Wallahi in ka ji sai ka tausaya musu. Saboda haka wannan abu ukun dama an shiga siyasarsa. Sun ce dama jawwi kalbak yuti'ik, haka ka'idar masu iya magana suka ce, ka yunwata karanka to zai fi maka da'a, zai fi maka biyayya. To saboda haka mutumin da yake rayuwa a irin wannan system din na zalunci da kama karya da ƙetare iyaka, ba shi da wata mafita illa ya kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah. Shine kawai mafita.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.